أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na musamman mai taken Al'umma ta Gari. Shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa yake kawo muku ba don komai ba sai don tattauna matsalolin al'umma da inda al'umma ta samu ainihin gazawa. Mukan gayyato manya-manyan malaman addinin Musulunci da masanan rayuwa da tarbiyya don tattaunawa wannan matsala. Mukan tattauna akan ta yaya wannan lalaci ko kuma wannan matsala ta shigo cikin al'ummarmu, kuma wasu hanyoyi za mu bi don mu ainihin warware ko kuma magance wannan matsala. Ba don komai ba don mu samar da al'umma ta gari wanda addinin Musulunci zai alfahari da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita a ran tashin alkiyama, iyaye da mutanen gari za su yi ainihin alfahari da wannan al'umma. A dama da ni akwai Dr. Tukur Adam Almanar, wanda yake shine shugaban Almanar Foundation, shahararriyar cibiyar addinin Musulunci da take birnin Kaduna a unguwar Kabalan Doki, ko kuma ka ce unguwar Rimi, a dai wannan birni na ainihin Kaduna. Sa'an nan kuma shine Imam wa khatib, wato liman mai ba da khutba, jagoran wannan ainihin wato wannan cibiya ta addinin Musulunci. Algafata malam, a madadin ni kaina da masu sauraron mu ina maka lale marhabin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku ya ku yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci.
A hagu, wato a haguna akwai Malam Abdullahi Bayero. Malam Abdullahi Bayero special advisor ne ga gwamnatin jihar Kaduna, wato mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawarwari na musamman akan ainihin masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi hukuma. Duk wasu al'umma waɗanda suke da alaƙa da gwamnati, malamai ne, 'yan acaɓa ne, ƙungiyoyi ne, to Malam Abdullahi shine ainihin mai ba gwamnatin jihar Kaduna shawara game da su. Sa'an nan Malam Abdullahi shine darakta na Printing and Amal Printing and Publishing, wato ma'aikata wacce ake buga takardu kuma ake watsa su a ainihin birnin Kaduna. Sa'an nan kuma memba ne a kwamitin koli na tabbatar da addinin Musulunci a ainihin tarayyar Najeriya. Malam Abdullahi Bayero, a madadin ni kaina da masu kallon mu ina maka lale barhabin da zuwa wannan shiri namu.
Barka ka dai.
Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya.
Eh, insha Allah.
Masu kallon da sauran mu, a yau shirin namu zai kai ya kawo, zai tattauna wata qadiyya, wata matsala mai matuƙar muhimmanci wacce ta zama ruwan dare gama duniya, musamman ga al'ummar Hausa Fulani a tarayyar Najeriya da kuma sauran ainihin garuruwa da ƙasashe na Afirka. Wannan ƙadiyya da muke so mu tattauna a kanta shine abin da ya shafi matsalar barace-barace a tsakanin al'ummarmu. A wannan shiri insha Allah za mu tattauna mahangar shari'ar Musulunci da kuma wato matsayin hukuma game da wannan matsala ta ainihin barace-barace a tsakanin al'ummarmu. Tashin farko zan fara tattaunawa da Imam Dr. Tukur Adam Almanar game da wannan ƙadiyya. Algafata malam.
Na'am.
Da zan baka dama Ka tattauna game da wato mahangar shari'ar musulunci game da abin da ya shafi barace-barace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Gabanin nan ma, ko in ce wai menene ma barace-barace?
Na'am.
Me ake nufi da barace-barace, kuma me yaya shari'ar musulunci take kallon barace-barace a tsakanin al'umma?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نشهد لك بالوحدانية بأنك أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد لرسولك بالرسالة فهو نبينا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmi maza da mata da wanda ba musulmi ba da duk wata halitta mai sanya ƙwayan idonta akan wannan tasha tamu mai albarka ta Alwisal, wanda take sadar da alkhairin duniya da na lahira zuwa gare ku. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa mai albarka, tatacce, nagartacce, wanda farkonsa aminci ne na Allah subhanahu wa ta'ala, tsakiyansa kuma wato rahama ce ta Allah, ƙarshensa albarkan duniya da lahira ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi, a matsalan da ta shafi barace-barace dai ana magana ne akan dukkan ƙasashe da suke da wannan ɗabi'ar.
Na'am.
Amma kasance an fito mai gabatar ya ambaci Najeriya, to da yake daga nan aka fito ɗin kuma aka rayu kuma aka ga al'amarin ya yi ƙamari.
Gaskiya ne.
Amma abu ne wanda bai taƙaita ga wata ƙasa banda wata ƙasa ba. Duk wanda ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'ar ta bara a koma wace ƙasa yake a duniyan nan da shi ake yi.
Na'am. Na'am.
Kuma ana so a tono wannan matsala, a baje ta a faifai, a kalle ta a mahangar addinin musulunci, mahangan da babu son zuciya, babu abin nan babu goyon bayan wani ɓangare ko wani ɓangare. Mahanga ce tatacce na addinin musulunci wanda babu hawa, babu son zuciya a cikinsa.
Na'am.
To alhamdulillahi, kafin dai mu zo kan matsalan barace-barace dai, addinin musulunci dai addini ne mai daraja.
Na'am. Na'am.
Addini ne wanda ya zo ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen halitta, kuma shine cikamakin annabawa, fiyayyen su annabawa da manzannin ma gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda shi wannan manzon Allah kasancewan shi shine fiyayyen al'umma, shine cikamakin annabawa, shine fiyayyen annabawa, shine zaɓaɓɓen Allah, shine farko wanda ƙasa, kamar yadda waɗansu hadisai suka nuna, za su tsage ya fita ranar kiyama, shine farkon wanda zai buɗe aljanna a shige ta, shine babban mai ceto a filin kiyama wanda yake shine mai ashafa'atul kubra, shine wanda duk inda aka ambaci sunan Allah sai an hada da nashi. To addinin shi ma haka yake, fiyayyen addini ne sama da kowane addini.
Na'am.
To haka nan ma 'ya'yan addinin su ne musulmai, masu daraja ne saboda annabinsu mai daraja ne, littafinsu mai daraja ne, muhaimin, alƙur'aninsu shine wanda yake sama da dukkan littattafan samaniya da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma al'ummansa su ne fiyayyun al'umma gaba ɗaya da ba a taɓa yin irinsu a doron ƙasa ba. To mutanen da aka ce lallai su ne fiyayyun al'umma, wanda annabin shi shine fiyayye, alƙiblansu shine fiyayyen alƙibla, littafinsu su ne fiyayyen kuma littattafai gaba ɗaya da Allah ya saukar, to lallai al'umman nan masu daraja ne. Musulunci ba zai taɓa sake su cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da tozartar da kai ba.
Gaskiya ne.
‘Ya'yan addinin musulunci gaba ɗaya mutane ne da manzonsu ya tarbiyyantar da su akan a tashi a nema.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah masallasala ya nuna cewa lallai lallai mutum da a ce liya akhuza ahadukum ahbulahu, ɗayanku ya tashi ya ɗauki igiyoyinsa, fayahtatib, ya tashi ya shiga ƙungurumin daji, ya je ya taro kiraren wato dafa abinci, Itace kirare ɗaya bayan ɗaya, ya tsinco wannan busasshe, ya tsinto wancan busasshe, ya ajiye ɗaya, biyu, uku, har ya ɗaura lodi na itace, ya ɗaure su, ya ɗauko su a kafaɗansa, ya sauko cikin gari ya sayar, ya samu silai da sisi, taro da sisi, ya ci abinci, ya ciyar da iyalansa. Manzo Allah sassala ya ce haka shi ya fi ma mutum alkhairi akan ya je ya miƙa hannun shi yana roƙon wani. An bashi balle ma ba a bashi ba, duk akwai wulaƙanci a ciki.
Allahu akbar.
To saboda haka addini da ya zaburar da mabiyansa wajen nema, wajen ci da guminsu, wajen kare mutuncinsu.
Na'am.
Addini ne wanda bai yadda da batsala, zaman kashe wando, zaman banza, zaman maula, zaman roƙo, zaman tumasanci a ƙarƙashin wani don a samu ba. Addini ne wanda yake ya tsare mutuncin mabiyansa.
Na'am.
Shi yasa yanzu za mu iya aunawa da cewa idan ma kiraren ba su samu ba, ana iya ko karanzir mutum ya sayo galan ya zuba a kwalabe yana sayar, ya tara, ya nemi yardan Allah a ciki, ya ciyar da kansa da iyalansa, ya fi masa alkhairi akan roƙo. To kaga addinin Musulunci yanda ya aje mu bai yadda da zaman kashe wando ba.
Allahu akbar.
Abinda muke so in nuna kenan, bai yadda da zaman kashe wando ba, ya zaburar da kowa ya je ya nemi halaliyansa.
Na'am.
To a ƙarƙashin wannan, ta ina bara ta shigo?
Na'am.
Babu shakka ɗan adam a rayuwansa yakan kai wani matsayin da babu shakka sai an taimaka masa.
Na'am.
Domin addinin Musulunci ya kawo nau'in mutane guda biyu, kuma ya kawo duk yadda za a mu'amalanci masu bara ɗin nan.
Na'am. Na'am.
A ciki Allah Maɗaukakin Sarki ce lissa'ili wal mahrum.
Na'am.
Akwai wato ya lura da asa'il mai roƙo, akwai almahrum wanda ya haramta wa kanshi roƙon amma yana da buƙata. Ai misali an san akwai mabukatan, shi yasa aka ware musu wani kaso ma musamman cikin zakka a ba su. Sannan duk wani ciyarwa da in kafara ta samu mutum, sai Allah ya ce a yi la'akari da waɗannan.
Na'am.
Wajen zihari, ciyarwa da za a yi miskinai 60, kaga Musulunci ya lura da su. Sadaka miskinai, Musulunci ya lura da su. Naman layya, abin nan, Musulunci ya lura da su. Zakka, Musulunci ya lura da su. Kai kafarar rantsuwa, abinci da za a yi, kafaran abin nan fidiya da za a yi, duk akwai ciyarwa a ciki.
Na'am. Na'am.
Babu shakka addinin Musulunci ya yi la'akari da mutane raunana, wanda kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita lalura idan ta kama mutum, to ana kaddara, shari'a ce ke kaddara girmanta da faɗinta da cancantan cewa yes, lalle wane ya cancanci a taimaka masa.
Na'am.
To akwai wanda Musulunci babu shakka ya nuna cewa mabukatan ne kuma su za su nema.
Na'am.
Ka gani, lissa'ili wal mahrum, wato buƙatar ce ta kama a taimaka masa, kuma sai an shaida da cewa lalle wani ɗin nan buƙata ta kai a taimaka masa, ya cancanta.
Ya cancanta.
Gidan shi ne gaba ɗaya aka yi gobara ya ƙone, dukiyan shi ne gaba ɗaya ta halaka, ya shiga wani yanayin da har makwabta da dukkan mutane sun tabbatar da cewa lalle wani ya cancanta a taimaka masa.
Na'am.
Buƙatar sai ta tura mutum, ta tura shi, ta manna shi da bango ne.
Na'am.
To irin waɗannan idan suka tambaye ka, su ne Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, kada ka tsawatar musu.
Na'am.
Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗa masa kyakkyawar magana ta addu'a idan baka da shi, yafi ka bashi ka zo kana masa gore.
Na'am.
Wani Allah Ubangiji ya yaye maka, Allah Ubangiji ya baka, Allah ya sare bani da shi.
Na'am.
To kaga ka masa magana mai kyau.
Na'am.
To shi kuma idan ya samu gwargwadon biyan buƙata, shi kenan daga nan an daina kuma tambaya ɗin, sai ya kame.
Sai ya kame.
Ba wai a maida abun kuma sana'a ba ce gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai waɗanda kuma su kuma suna da bukatan, amma la yas'aluna nasa ilhafan, ba sa tirsasa wato matsa wa mutane.
Allahu akbar. Sai an ba su.
Yawwa, a bi ka kofan gida a matsa maka, in za ka shiga mota a bi ka mota a matsa maka, in ka tsaya a junction a bi ka a matsa maka, am irin wannan la yas'alun. Amma kuma Ana gane irin su ɗin.
Mm.
Yanzu mai yankan farce ai ba sai ya ce maka ina da buƙata ba.
Gaskiya ne.
Mai sana'an tonon rijiya ai ba sai ya ce maka ina buƙata ba.
Mm.
Mai sana'an tura ruwa a baro, kuran ruwa, ai ba sai ya faɗa maka ba.
Mm. Gaskiya ne.
Mai sana'an fasa dutse, mai sana'an faskare, mai gini, duk irin waɗannan shushaina, masu sai da shayi, duk irin waɗannan akwai bukatan, amma ba za su tambaya ba.
Mm.
To kaga duka haka Allah Maɗaukakin sarki ya raba su, kowanne ka mu'amalance shi da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Kuma idan aka ba shi buƙata ta biya shi kenan, ba wai mutum ya mai da abun sana'a safe da yamma, yanda mai sana'a zai fita wajen sana'arsa da tun sanyin safe, haka shi ma zai fita.
Mm. Mabaraci ya je ya samu wata kwana ya zauna yana bara.
Yawwa, yawa, to gara 'yan kasuwa da masu sana'a ma in dare yayi suna kulle shaguna.
Sukan tashi.
Amma suka har 12n dare.
Subhanallah. Su yi da safe, su yi da rana, su yi.
A'a, suka ai ba a ma kulle.
Kun ba su da weekend.
A'a, babu weekend.
Wala Alhamis, wala juma'a, wala Asabar, wala Lahadi.
Eh, kuma ba a kai ritaya. Eh, a ce a yi ritaya yanzu ai shekaru mu, a'a.
Mm-mm. Na'am.
Shekarun ritaya ne ma ake ƙara kuma ai abin nan ɗin.
To Allah ya sauke.
To babu shakka bara a cikin musulunci wato za mu iya ce shine roƙo.
Mm. Na'am.
Roƙo na buƙata.
Na'am.
Amma ba wai sana'an bara ba.
Na'am.
Inda suka bambanta kenan.
Mm.
Akwai wanda ya ɗauke shi sana'a.
Mm.
To shine inda ba a san shi a musulunci ba.
Kuma kanshi muke so mu tattauna.
Yawa, to ba a san irin wannan ba. Amma roƙo na buƙatan da ya kama an san lalle wane ya cancanta, to nan musulunci ya san da su kuma ya ajiye su kuma ya yadda a bayar.
Mm. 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 To malam, zan dawo gare ka. To idan na dawo ga reka Malam Abdullahi Bayero,
To shi ke.
Na'am.
a matsayinka na mai ba gwamnatin jihar Kaduna shawarwari akan masu ruwa da tsaki, wato ka zama kai ne tsakiya tsakanin al'umma da gwamnati.
Na'am.
Musamman gwamnatin ku ta jihar Kaduna tana ga cikin gwamnatocin da suka yi fice wajen yaƙi da bara da kuma mabarata da kuma irin waɗannan abubuwa da muke tattaunawa a kai.
Na'am. Na'am.
To Malam Abdullahi, ku a matsayinku na gwamnati, yaya kuke ganin barace-barace da kuma matsayinta da irin matakin da kuka ɗauka don magance wannan matsala a tsakanin al'ummar jihar ku?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ja'a bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wato wannan matsala ce wanda take da faɗi.
Na'am.
Kuma a gwamnatance mun dubi abin a bigiro mai faɗi.
Na'am.
Domin bara kalma ce wanda take kamar rigar da bata da wuya.
Na'am.
Wanda duk ya ɗauke ta ya sa sai ka ga ta mashi daidai.
Na'am.
To sai ka tantance. Mun ji a mahanga ta shari'a.
Na'am.
Mun ji a mahanga da addini ya aje bara.
Na'am.
Mahanga ta al'ada, idan kai maganan bara, wato kalma ce wanda a iya ɗauka a jingina ma talaka, a iya jingina ma mabaraci wanda ake iya gani.
Mm. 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 Mm.
Mabaracin kanshi ya kasu kashi-kashi.
Na'am.
Talaka ya kasu kashi-kashi.
Na'am.
Talaka a mahanga ta al'ada shine wanda bai mallaki abin da zai iya ci ko dai a yanzu ko a gobe ko a anjima ba.
Mm. Mm. Na'am.
Talaka a al'adance shine wanda bai mallaki sisin kwabo ba in ka taho a fanni na kuɗi.
Mm. Mm. Na'am.
Talaka shine wanda yake da mutuwa da nakasa ta zuciya idan ka ɗauko mahanga ta al'ada.
Mm. Mm.
Talaka wanda aƙalla wani abin da bai taka kara ya karya ba bayi da iko a kansa.
Mm. Na'am.
Kana aza wannan a cikin azuzuwa na talauci.
Na'am.
Idan ka taho a mahanga ta bara, ga al'ada wanda yake yin bara shine wanda bayi da shi.
Na'am. Na'am.
A mizani na zamani yanzu ba mutumin da ba shi da shi ne kaɗai yake yin bara ba.
Yake ma. Na'am.
Domin sau da dama za ka iske cewa ga waɗanda suke da ma'amala da mutane, Musamman ma ma'aikatu irin na gwamnati, za ka iske mutum ya yi shiga ta kamala wanda ka iya cewa ofishin kwamishina zai wuce ya je ya shiga. Amma ba shi da wani aiki sai garin Allah idan ya waye ya tafi irin wannan ma'aikatar, ya shiga wannan ofis ɗin, ya leƙa ya fito, ya tafi wannan ofis ɗin. Ba wani abu yake ba, bara yake yi.
Bara dai bara.
Bara yake yi. To wanda kuma ga al'ada idan ka taho, wanda ake ganin mabaraci ga al'ada shine wanda zai sa kwabo amin kwano ƙoƙo akan bakin hanya yana jira domin a zo a saka mashi taro ko sisi.
Ƙoƙon shi akan bakin hanya ko masallaci ko wani guri.
Ko kuma a'a, wanda yake ɗauke da ma wani wanda yake dafawa a matsayin ɗan jagora, ko dai dan bayi gani ko kuwa a saboda yana da rauni, rauni ko na shekaru ko nakasa ta zuciya ko kuma nakasa wanda ake iya gani a jikin mutum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana iya ce ma wannan mabaraci.
Na'am.
So mabaratan suna da yawa. Ga al'ada, tunda muna magana ne a nahiyar mu ta Afirka, ba Najeriya kawai ko Kaduna ba, ta iya yiwuwa ga al'ada waɗanda aka sani jami'an gwamnati waɗanda suke sanye da kayan gwamnati suke kan titi suke ba da hannu, idan sun baka hannu su tsaye da wani wanda bai kamata su tsayar ba domin kai su baka hanya ka zo ka wuce, sai ka zo za ka wuce a ce maka ya Alhaji, nema ake ka bayar.
Na'am. Ƙwarai. Wato kana har a cikin hukuma akan samu mabarata.
Ya har ai shi yasa na ce maka kalma ce da take da faɗi, riga ce wanda ba ta da wuya, wanda kake so ka ɗauko ka sa mashi sai ta dace da shi.
Riga ce. Na'am.
Amma abu ne wanda yake da faɗin gaske. So don haka ka zo za ka wuce, an dakatar da wanda ya kamata, amin bai kamata a dakatar da shi ba, kai ka zo ka wuce, sai da ka zo daidai wajen sannan sai a ce maka ya Alhaji.
Na'am.
A cikin wannan lokacin ake tsammanin ka ɗauko wani abu ka ba da.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma a'a, ka tafi ma'aikata, kana fannin ɗan kwangila, an zo an ce za a yi wani aiki, gwamnati ta fitar da tanda tana son ta gabatar ga waɗanda suke 'yan kwangila ne domin a yi aiki na kwangila domin abin da zai amfani al'umma ko wani abin da ya kama da haka.
Na'am.
Sai ka iske cewa wanda za a bayar da takardan ya je ya shigar koye wani abu wanda da Hausa akan ce mashi masinja ko wani abin da ya kama da haka, yana tsaye ne yana jiran idan ka bashi takarda wanda ita gwamnati ta ɗauke shi domin wannan ne, a kan shi ake biyan shi ake yin kaza.
A kan shi ake biyan shi.
Idan ya karɓa yana jira sai ka bashi wani abu. Ko dai ka kira wannan abin cin hanci ko ka kirawo shi rashawa.
Na'am. Rashawa.
Duka abin da yake faɗaɗa maka tunani ga al'ada, irin kalmar da muke ƙoƙari mu tantance ita ake nufi da bara.
Gaskiya ne.
Ta iya yiwuwa a ɓangaren gwamnati ita ko bata kalle shi a matsayin bara ba, ta kalle shi a matsayin cin hanci ne da rashawa.
Da rashawa gaskiya ne.
So don haka kalma ce da take da faɗi kamar yadda na faɗa. So don haka idan ka zo wajen tantancewa waye mabuƙaci, mabuƙaci kamar yadda mahanga ta shari'a ta faɗa, kamar yadda malam ya faɗa, shine wanda yake da buƙatar amma saboda kamewa da natsuwa wani zai iya faɗa amma wani ba zai iya gaya maka ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Sai idan ka iya fahimtar ga halin da yake ciki sannan ka ɗauko ka bashi, sunan shi mabuƙaci ba sunan shi mabaraci ba.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka taho ɓangaren yin aiki wanda shi kaɗa'an gaba ɗayanta babu wani abin da za a ce na idan gwamnati ta ɗauke ka don kai mata hidima kuma tana biyan ka, a ce wani abu na kyauta ko na sadaka ko wani abin da ya kama da haka ya shigo wannan cikin, sunan shi shi ma mabuƙaci, wanda in kai ne ka ga dama don raɗin kanka kai mashi, wanda yake da sha'awa ya karɓa, wanda bai da sha'awa yana da wadatar zuciya ce maka bai da buƙata da ita, ya gode Allah saka da alheri, aiki ne naka ya ɗauka ya yi maka a kan yanda ya kamata da yanda aka tsara, gashi a sauka lafiya.
Na'am. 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 Na'am.
So don haka waɗannan kalmomin haka sukan zo a al'adance, haka sukan zo ga abin da al'umma na nahiyar Afirka suka saba da shi.
Na'am.
Idan ka taho ta tambayar ka na wani hali ita gwamnati take yi ko take ciki tsakaninta da al'ummanta wajen abin da ya jibanci bara.
Na'am. Na'am.
Gwamnatin Najeriya, musamman gwamnatin jihar Kaduna, kwanukan baya ta yi ƙoƙari ta daƙile maganar bara a kan tituna.
Na'am.
A sakamakon wani abin da ya faru wajen tantance ma'aikata a Zaria, lokacin da ake tantance su aka samu wasu sun zo sun sa bom da ya halaka 'yan uwa da dama, wanda bayanai da aka samu na sirri Yana nuna cewa su waɗanda suke gabatar da irin wannan ta'addancin suna yin amfani da yara waɗanda suke bara a kan titi, su ba su bom ɗin a cikin leda ba tare da su sun san ko menene ba, su ba su don su je su ajiye, ko kuma su ba su suna riƙe da shi sun shiga cikin jama'a kafin su ajiye, tunda abu ne wanda ake yi da waya, amen, da remote, a tayar da shi ya halaka wanda ya ɗaukan da waɗanda suke yawa.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. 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 Da kuma wanda da ake so a halaka.
To a lokacin da aka samu wannan irin wannan bayani, sai aka ga cewa akwai buƙatuwar nan da na ai ƙoƙari a dakatar da wannan, a daƙile wannan yawa, domin a kuɓutar da al'umma daga cikin hatsarin da aka ga suna ciki.
A daƙile wannan sana'a ta. Na'am.
To a daidai wannan lokacin an yi wannan ƙoƙarin.
Na'am.
To bayan an yi, sai aka gane cewa to ai akwai buƙatuwar a ce kafin a hana baran a tantance su waye almajirai, ma'ana su waye mabaratan, kuma a ina suke, me suke yi, yaya suke yi.
Yawwa. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai aka dakatar da wancan umarni da aka ba da ta waɗancan mabarata da aka gano cewa suna nan kashi-kashi, ma'ana waɗanda aka sani waɗanda suke da nakasa, ko dai ta ido, ko ta kuturta, ko ta gurguntaka na ƙafa, ko wani abin da ya kama da haka.
Na'am. Na'am. Na ƙafa kenan. Na'am.
To ga tsari da aka sani na al'ada, akwai waje da akan killace su wanda ake ce ma rehabilitation centers, wanda waɗannan waje ne da akan zaunar da su a koya musu sana'a, kuma a ciyar da su, a nuna musu yadda za su yi sana'a, kuma a ba su abin da za su yi sana'ar bayan sun ƙware sun iya yin wannan sana'ar.
Na'am. Na'am.
To sai aka lura da cewa waɗannan wajaje da aka keɓe domin su, akwai buƙatuwar a ce an gyara shi, domin a lokacin da aka yi wannan gaskiya baya cikin hayyacin shi da za a iya cewa saboda an daɗe ba a yi amfani da shi ba.
Saboda ƙila an daɗe ba a yi amfani da shi ba.
So sai aka ga akwai buƙatuwar a gyara shi tukunna, a kammala komai kafin a ce su kansu an hana su barin.
An gaskiya.
Sannan kuma duk da hakan kuma ba yiwuwa haka nan kuma dare ɗaya ka fito a gwamnatance ka ce za ka hana abu ba tare da ka saman mashi abin da zai yi ba, makwafinsa ba.
Makwafin shi ba.
So wannan ya sa maka ita gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ta kafa ɗan ƙware-ƙwaryen kwamiti waɗanda za su je su sadu da waɗannan mutanen, sannan su ga muhallin da suke ciki, abubuwan da suke buƙata, a sadu da su, a gaya musu ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki, ga kuma ƙudurin da gwamnatin take ƙoƙarin yi.
Na'am.
Shine wannan aiki da muke cewa na stakeholders relations, domin su kansu waɗanda suke da nakasan suna da haƙƙi a cikin gwamnatin jihar Kaduna, kuma mutane ne waɗanda su kansu suna da amfaninsu kuma suna da ranansu.
Na'am. Dole tunda al'umma ne.
Don haka dole akwai buƙatuwar a girmama su, a mutunta su, ta yanda aƙalla su kansu za su ji cewa eh, su ma 'ya'ya ne na ƙasa, 'ya'ya ne na jiha, kuma suna da haƙƙi, kuma suna da ruwa da tsaki da ita kanta gwamnatin.
To Malam Abdullahi Bayero, mun gode a ga cikin wannan jawabi da kai. Malam Imam Tukur Almanar, ka ji matsayin gwamnati musamman na jihar Kaduna game da al'amarin barace-barace.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kafin mu je gabanin Malam Abdullahi ya fara bayanin shi, ka yi mana bayani yadda bara yake a mahangar shari'ar musulunci.
Na'am.
Akwai mutanen da ya kamata su yi, akwai mutanen da bai kamata su yi ba. To yana ganin dacewar mu dawo gare ka.
Ƙwarai da gaske.
Amma gabanin mu dawo gare ka, za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo.
Na'am.
Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa da mu, muna tattaunawa ne akan matsalar bara tsakanin al'ummar mu wanda ya zama ruwan dare game duniya. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo, a kasance tare da mu.